Illahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. A wata riwayar, wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. A wata riwayar, wa man yudlilhu Allah falan tajida lahu waliyan murshida. Duk abin da yake nufi ɗaya ne. Wa man yudlil fala hadiya lah, dukkan wadda Allah ya ɓatar, babu kuma wadda ya isa ya shiryar da shi. Idan da ya ɓata, to ba yadda ka iya ka dawo da shi kam bai yiwu ba, baka isa ba, ba yadda ka iya. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Haka Allah ta'ala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shaybatu ibn Rabi'a, Shaybatu ibn Rabi'a da Abu Jahal, Abu Lahab, sannan da wani namanta sunansa, sanadidu Quraish, manya-manyan Quraishawa sun zo gaida Abdulmuttalib, babban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun zo gaida shi yana kwance ba ya da lafiya. Sai suka ce da shi, yanzu abinda muke so ka yi, tunda baka da lafiya, ɗankan nan ka hana shi abin da yake aikatawa. Suna cikin haka sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo. Sai Shaiba ibn Rabi'a sai ya tashi, yana tashi akwai wani wato wani dutse da aka tare kyaure da shi, sai ya bankaɗo shi, sai ya dawo da shi tsakiyar ɗaki. Ya ce, kana mana fanka-fanka, kana mana wani takama, kana nuna mana cewa kai annabi ne. In har gaskiya kake yi, bishiya ta ɓuɓɓugo akan wannan dutse a yanzu kuma ta tabbatar cewa kai manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan har haka ya kasance, shin za ku yadda ku yi imani akan ni manzon Allah ne, ku yi imani da Allah? Suka ce ƙwarai. Manzon Allah ya ji daɗi, ya juya ya fuskanci alƙibla, ya ɗaga hannunsa sama, ya ce, ya Allah, karka kunyata ni. Ya Allah, ka tabbatar da wannan al'amari da suke buƙata, su yarda cewa lallai daga gare ka aikan nan take. Kawai sai suka ga dutse ya soma tsatsagewa, yana tsagewa. Kowa sai ya koma gefe guda ya riƙe hannunsa. Dutse ya tsage, suka ga jijiyoyi sun kafu a ƙasa, suka ga bishiya ta tashi ta taso daga ƙasa, suka ga bishiyar ta yi yabanya lokaci guda, ga bishiya nan, bishiya ce sosai a cikin ɗaki, a har nan iska yana kaɗa ta, kowa ya gani ya tabbatar haka ne. Sai ta faɗi ta gabar, ta faɗi ta yamma, ta faɗi ta kudu, ta faɗi ta arewa, ta tashi ta ce, assalamu alaika ya Rasulallah.
Allahu akbar.
Amma duk da haka bayan Allah nan ba sai imani ba. Wace aya suke buƙata bayan wannan? Wace irin aya suke buƙata bayan wannan da Allah ta'ala ya nuna musu? Suka ce, to mun ga wannan, in za ka iya bishiyar ta koma. Ah, to ta taso ma ta ce inda babu ita.
Malam, suna neman hanyar fita ne.
Eh, ta sake faɗuwa gabar, ta faɗi yamma, ta faɗi kudu, ta faɗi arewa, ta ce, assalamu alaika ya Rasulallah. Ta sake tashi ta tsaya, sai ta koma, dutse ya koma yadda yake. Shaiba ibn Rabi'a ya zo tura dutse, aka sake tare kyaure da shi. Sai suka ce, ta wanda ya koya maka sihirin nan ya iya. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.